'Yan Jibiya suka gayyato ɓarayi su zo su taimake su su kori kastan da kan hanya. Yau sun gama korar kastan sun koma kan 'yan Jibiya. Because su suka gayyato ɓarayi. Kowa ya san yanzu Magama tana nema ta ɗauki wani sabon fuska. To Allah ya taimake mu, mutanen Magama sun haɗa kai, sun tashi tsaye, sun fito shekaran jiya da su aka taru aka kori waɗanda suka zo su saci wata mata suka gudu. Kuma yanzu magana muke sun haɗa kai, kuma gobe muna da mitin da su ƙarfe 3. Gobe ma za ni Jibiyan da kaina. Duk wani wanda yake da hannu a Jibiya, muna da labarin wanda su gayyato su da waɗanda suke kiransu a waya. Jama'a a sani cewa ba wani mutumin da zai taso daga dajin Dumburum ko Kwanar Jaja ko ma dajin Ɗinya ya zo ya ɗauki wani mutum a cikin garin Katsina ko a cikin garin Batsari in ba da ɗan garin ba. Kada mu jagwalgwala abin mu ce ai Fulani da aka yi zaman lafiya da su, su suke wannan abu. A'a, kiransu ake yi. Mutanen da ke zanne da mu cikin gari su ne suke kiran Fulani su ɗauki mutane su aje su ba su kuɗi su raba. Kuma mutane su sani, gina ƙasa da gina al'umma ba wasa ba ne. Matsawar ana biyan wa'annan mutane, matsawar ba za su jin ɗaukar jama'a ba. Idan ka ce ba za ka yi asarar ɗan yatsa ba don sauran jiki ya rayu, to kana iya rasa hannun gaba ɗaya ko ka rasa jikin gaba ɗaya. Yau a wata ƙaramar hukuma an koma waya ake yi cewa ka kawo ko mu zo. Wanda ke yawo da wayar na 'yan cikin garin ne suke yawo da waya. Lalata ta baro daji ta komo cikin garuruwa. Wannan abin da aka yi ya tada wa Fulanin da suka yi da azan na lafiya hankali. Yanzu muka taso da mitin da Fulani daga Sabuwa, daga Safana, daga Ɗandume. Mai suka ce? Da kyar suka zo nan domin an ce masu sasanci ya ƙare, ba shi suna gudu, in sun zo nan za a kama su. Ba mu ce a hiɗi gaza, ba mu ce kar a hiɗi gaza mu ba, ba mu ce kar a hiɗi inda aka kamata mu yi wani abu mu yi ba. Amma duk abin da za ka faɗi ka kalli ƙasar, ba mutum ba. Yau duk labari yake duniya cewa shirin da aka yi Katsina ya wargaje. Ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Kuma ya kamata mu kanmu mu yi wa kanmu adalci, mu kalli menene muke yi. Duk masu zuwa su ɗauki mutane na kidnapping ɗin nan ba daga daji suke zuwa, in sun zo daga daji kiransu ake. Kuma ku kanku 'yan jarida a nan an yi hira da wa'anda aka yi kidnapping da yawa wanda su ne suka kira su daga daji suka zo. Yanzu duk barayin nan da muke da su na cikin gari suna ina? Sun zama su ne masu kiran barayin daji su zo ku ɗauki mutane ko abin. Kuma zaman lafiya da muka yi da Fulani na daji, ai ba duka Fulanin na daji suka yadda ba. Akwai wanda ba su yadda ba, tunda ba su taɓa zuwa inda ake ba. Amma akalla mun samu kashi 80, kuma ko lokacin da muke zagayawa na gaya wa mutane akalla mun samu kashi 80 bisa ɗari na mutanen da suke wannan abu sun bari. Kuma mu sani cewa tun ɗan adam in kotun abin da Wani boss na James Bond ya ce ɗan adam ya je duniya, duniyar wata, ya ma wuce duniyar wata yanzu, amma ɗan adam bai sai hana laifi ba. Ya ce kwata-kwata gashi ya kafa laifi, a'a, dole in an kafa laifi, in an kowa gama laifi, da ba shari'a, da ba jami'an tsaro. To saboda haka abin da muke ta ƙoƙarin mu dawo da zaman lafiya yadda yake a da. Phase 1 na shanu, phase 2 an daina banditry ba kamar yadda yake da ba. Yanzu kuma muna da issue na satan mutane, garkuwa da su. To shine ya kamata muke fuskanta yanzu, wanda yake kowa da kowa yana da gudunmuwar da zai biya. Kai ka ce kai kaga makwabcin kaga abubuwa ba daidai ba ana yi, sai ka rungume hannunka, gobe sai ka ce gwamnati ta kasa kaza. Gwamnati da information, labari take aiki, sai da wannan labarin ne za a iya maganin wa'ansu daga cikin al'amuran da suke addaba al'umma. Saboda haka muna ɗaukar matakai, kuma tun daga shekaran jiya mun fara ɗauka, kuma yanzu haka duk yau bayan mun sanin budget, tarurrukan da muke yi da jami'an tsaro da abin nan na batun matakan da za mu ɗauka ne. Wasu matakan da za a ɗauka, in aka faɗe su ba ɗauka ba, to ba su da amfani. Za mu bari sai mun ɗauki matakan mu ga inda suka kai mu. Kuma insha Allahu za a yi nasara. Amma mu sani cewa ni dai ban ce ku 'yan jarida kar ku hida abin da kuka gani ba. Ku ma jama'a ban ce ko kana gwamnati ne ko baka je ka hida abin da, amma ka faɗi responsibly. Kun san abin da Bahaushe ke cewa, in ka ce abu kaza ba daidai ba ne a gyara, ya sha bamban da cewa katin ba a yi. Don ya sha bamban. Wanda ya ce maka abu ba daidai ba ne a gyara, ka fi sauraron shi. Don wanda yake outright ma ya kore ka. To yanzu an ce abin ya collapse, to sai me kuma? Ina so mutane su ankara, ka kalli faɗin dajin nan, kuma mutane sun san yawan sojoji da yawan 'yan sanda da yawan civil defense ɗin da muke da su. Amma Najeriya ba jihar Katsina ba, akwai local government da yake 'yan sandan da suke ba su wuce 20 ba. Kan kusan daga ƙauyuka sun fi 200. To in ba an dawo da community living ba, zama da muka san shi na al'ada na abokin wanka wanka ne, ballantana abokin mahaifinka. To wannan abubuwan yana ɗaya da cikin abubuwan da ya kubce aka samu matsala a ƙauyuka da karkara karkaranmu. Saboda haka ina ganin cewa ƙoƙarin da ake yi da kuma gudunmuwar da za ku ba da, kuma kuna da information, ya kamata ku taimaka mana da taimakon da jami'an tsaro mu san daga ina matsalolin suke. Kuma ni abin da yake bani mamaki, yake ban tsoro, kamar yadda ce muku, abubuwan nan ko ina ake yin su, amma in ya zo Katsina sai a mai da shi wani abu sabo, wani kamar duniya za ta tashi a nan ne ake komi. Bayan unguwa guda a Kano ta fi Katsina, ta fi girman garin Katsina, ko ba haka ba ne? A nan shi a nan ko kun fi mu shiga jama'a, tunda irin jama'an da muke shiga ba ku hantsi ne daga gidan kowa.